ولعنه ساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
سورة إبراهيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 21 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Ci gaba da karatunmu, muna cikin tafsirin, za mu fara sabuwar sura, Suratu Ibrahim. Jiya mun ƙare tafsirin Suratul Ra'adi, yau kuma insha Allah za mu shiga Suratu Ibrahim alaihi salam. Wannan sura ana ce mata Suratu Ibrahim, an sabkar da ita ne a Makka, shi an mafi ƙarhin magana ta sauka a Makka, koko akwai wasu ayoyi waɗanda ba Makka suka sauka ba daga cikin surar. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
To Allah ya ce alif lam lam ra, waɗannan harufa guda uku, alifin lamun ra'un. Malam Abdullahi ya ce Allahu a'alam bi muradihi, kamar yadda mahi yawan malaman tafsiri suke cewa Allah shine ya san manufar shi da waɗannan harufa, kamar sauran harufa da aka fara surori da su, Allahu a'lamu bi muradihi. Ko da an ba su fassara kaza fassara kaza, abin da an mafi ƙarfin da ake dawowa gare shi Allahu a'lam bi muradihi. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Malam Abdullahi ya ce Allah shine masani, yake kowa sanin abin nuhi ne da waɗanga harufa uku. Hadhal qur'anu kitabun anzalnahu ilayka, kitabun anzalnahu ilayka, littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka. Wannan sunan da Allah ya fara da shi kitabun a matsayin khabari yake wanda an ka shahe ma mubtada, kamar suratun anzalnaha wa faradnaha, suratun ai hazihi suratun.
Kitabun, ai hadha alqur'anu kitabun, wanga alqur'ani da kuke gani, wato wani irin littafi ne mai girma, anzalnahu ilaika, wanda mun sabkar da shi zuwa gare ka, mun sabkar da shi zuwa gare ka, ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam. Mun sabkar maka wannan alqur'ani don mi? Litukhrijan nasa min az-zulumati ila nur, don ka fitar da mutane da shi, ka hitar da su daga dufai. Litukhrijan nasa, ka hitar da mutane, bidu'aika ila ma fihi, da kiran ka zuwa ga abin da a ciki, kiran ka da za ka yi zuwa ga alqur'ani cewa su zo su yi aiki da abin da a ciki na bauta ma Allah shi kadai, da tabbatar da tauhidi, da tabbatar da shari'a. To don ka hitar da mutane ne daga dufai ka mai da su zuwa ga haske. Wato bidu'aika ila ma fihi, saboda kiran ka da kaka yi zuwa ga abin da a ciki ne, a zo a bi, min al ma'arifi wal ahkami, na ilmummukan da a ciki da hukunce hukunce waɗanda kake kira zuwa gare su, ka fitar da su min zulumati, daga cikin dufai, min anwa'id dalali, ai daga nau'o'in bata. Kaga bata duhu ce, nau'o'inta daban-daban ne, abubuwan da an nau'o'in bata suna da yawa. Shi sa duk lokacin da aka ambaci dufai sai a ambace shi da sunan jam'i, min zulumat, daga dufai, ilan nuri, zuwa ga annuri. Shi ko annuri guda ne, sababin shi guda ne, shine ake fassarawa da imani. Wato ka fitar da mutane daga bata zuwa ga shari'a, ka fitar da mutane daga kafirci zuwa ga imani, ka fitar da mutane daga rikicewa, zalunci zalunci zuwa ga adalci. Min zulumati ila nur, alhuda, wato ila nur, ila nuri, zuwa ga annuri. Menene annuri ɗin nan? Alhuda shine shari'a, shari'a ita ce annuri. Malam ya ce isti'aratani lid-dalali wal huda. Anan malam ya ce isti'arori ne guda biyu an kai ga ainihin addalalu da alhuda. Wato ita addalal, wato an kamanta dufai da bata, kuma aka kamanta annuri wato da shari'a, aka kamanta ta da annuri. Kaga shi yasa mala ya ce waɗanga istarori na guda biyu an kayo aro liddalali wal huda, an ka aro ga ainihin bata, wato bata an kamanta bata da dufai, sai an ka shafe mushabbahun, an ka ɗauko lafazin mushabbahun bihi sai an ka yi amfani da shi bisa ga hanyar isti'ara. Mina zulumati, kaga zulumatu ɗin nan an kamanta wato batata an kamanta da shi, to sai an ka shahe batat, an gane ko? Sai an ka ɗauko mushabbahun bihi sai an ka yi amfani da shi ga mushabbahun, wanda shi malaman balaga suke ce ma isti'ara. Sannan an ka wato kamanta wato shiriya da annuri, sai an ka shahe shiriya an ka ɗauko lafazin mushabbahun bihi shi annur, sai an ka yi amfani da shi bisa ga hanyar isti'ara. Shi sa Malam Abdullahi sai ya ce waɗanga isti'arata ni liddalali wal huda, isti'arori ne guda biyu an kai ga ɓata da shiriya. Ɓata an kayo isti'ara, wato an kwatanta ta da dofai, sai an ka ɗauko lafazin dofan an ka yi amfani da shi, sai an ka shahe ainihin ɓata ɗin. Ita kuma shiriya sai an ka ainihin katanta ta da haske, sai an ka shahe wato mushabbah, an ka ɗauko lafazin mushabbahun bihi shine annur, sai an ka yi amfani da shi. To malam ya ce bi izni rabbihim, Allah ya ce da izinin ubangijinsu. Kaga kenan annabi yana shiryar da mutane, yana aza su bisa ga hanyar shiriya, amma da izinin Ubangiji, da yarda Allah.
In babu yarda Allah, annabi bai iya shirye da kowa. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ce innaka la tahdi man ahbabta, ba ka iya shirye da wanda kake son shiryarwa, walakin Allah yahdi man yasha'u, sai dai Allah shi yake shirye da wanda ya ga dama, wa huwa a'lam bil muhtadin, kuma Allah shi ya san waɗanda adda rabon shirya. To kaga annabi bai iya shiryarwa sai da izinin Allah. Sai sa Allah ce don ka fitar da mutane daga bata wadda aka ma da dufai, ka mai da su zuwa ga haske wanda yake zuwa ga shari'a wanda aka ma da haske, wato amma bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu. In ba da izinin ubangijinsu ba ka iya. Lasta alaihim bi musaidirin illa man tawalla.
لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Lasta alaihim bi musaitir, Allah ce kai annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ba ma tilasta su ba ne ka tankwara su, ba ka iya tankwara su su dawo daidai. Annabi bai iya tankwara mutane sai sun dawo daidai, ka tilasta su. Illa man tawalla wa kabar, sai dai wato duk wanda ya juya daga abin da kake kira na shari'a ya ba da baya, to Allah zai mai azaba. Fa yu'azibuhu Allahu al'azab al-akbar, Allah zai mai azaba mafi girman azaba Allah zai mai. Wace azaba mafi girma? Azabar lahira ta wutar jahannama. Don akwai 'yan azabobi nan duniya 'yan ƙanani, a ɗanɗana maka wata wahala, ka samu rashin lahiya, ka samu jarrabawa ta wahala, ka samu mi, waɗannan 'yan azabobi ne 'yan kaɗan ne. Yunwa, ƙisa, baƙin ciki, damuwa da sauransu, rashin lafiyoyi, duk 'yan ƙanani ne. Amma akwai babba, ita ce azabar lahira.
ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Don su yi hattara ba, Allah ce azabar lahira ta fi girma bisa ga kowace azaba wadda za a sha kamin ta lahira. Law kanu ya'lamuna, inda sun zama sun sani, da sun ji tsoron azabar nan ta lahira, da sun yi ma Allah da'a, da sun bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A bi tawfiqihi, bi illa bi, wato bi izni rabbihim, da izinin ubangijin su. Menene ma'anar bi izni rabbihim? Bi tawfiqihi wa tashilihi, da yi mai yin muwafaqa Allah. Wato annabi bai hitar da mutane daga cikin dufai na bata zuwa ga hasken imani su zama akan shari'a sai da izinin Allah. Ma'ana sai Allah ya yi musu muwafaka, ya aza su akan daidai, to kiran annabi sai su karɓa ma kiran annabi da sauƙaƙawa shi. Wannan malam ya ce musta'arun, shi ma bi izni rabbihim, izni rabbihim, izni Allah. Shi ma malam ya ce musta'arun, shi ma aro ne an kayo. Musta'arun min al-izni, an aro shi ne daga izn allazi huwa tashilul hijabi, wanda yake shine sauƙaƙar da shamaki, koran yi shamaki saboda a samu cimma manufa, sauƙaƙar da hijabi, abin da ya kare daga ainihin wannan shari'ar, ya hana a samu shari'a. To in Allah ya yi izini, ma'ana shamakin ne zai sauƙaƙa, sai ainihin shari'a a cin mata. Tashilul hijab wa huwa silatun, wato sila ne, litakhruja, wato litukhrijan nasa bi izni rabbihim, bi izni rabbihim sadeki, litukhrijan nasa bi izni rabbihim, bi izni rabbihim yara ta yuga tukhrija, litukhrijan nasa bi izni rabbihim. Shi yasa mala ya ce tare yake da shi. Au ko kuma a ce a'a, halun min fa'ilihi aw maf'ulihi, ko hali ne daga fa'ilin shi ko maf'ulin shi. Litukhrijan nasa, kaga wannan jumla jumla ce fi'iliya wadda yake a cikinta akwai fa'il, a cikinta akwai al-maf'ulu bihi. To idan an ka ce wannan bi izni rabbihim hali ne, daga mi zai zama hali?
Daga fa'ilin tukhrija. Menene fa'ilin tukhrija? Anta, litukhrija anta, ai Allah shi a fa'ilin tukhrija. Ina maf'ulun bihi? Annasa. To gaba ɗayan wannan fa'ilin da wannan maf'ulun bihin, to bi izni rabbihim sai zan hali gare su gaba ɗaya. Wato litukhrijan nasu, don ka fitar da mutane, kai annabi, kai annabi ke nace Allah ko, litukhrijan nasu, don kai annabi ka fitar da mutane, anta, kai annabi sallallahu alaihi wasallam, don ka fitar da mutane, annasa, kaga maf'ulun bihi, min zulumati, daga dufai, ila nuri, zuwa ga annuri, bi izni rabbihim, alhalinka kai mai hitar da mutanen nan, kai annabi sallallahu alaihi wasallam, da su mutanen nan da za a hiddawa duka, bi izni rabbihim, alhalin da izinin ubangijinsu. Kai da izinin ubangijinsu kake hitar da su, ba ka hitar su ba da izinin ubangijinsu ba. Su ma da izinin ubangijinsu ne za su fita, ka hitar da su su hita da izinin Ubangiji. Shi sa malam ya ce wannan au halun min fa'ilihi au maf'ulihi, ko kuma ya zan hali daga fa'ilin shi ko maf'ulun bihin shi. Yana iya zama hali daga fa'ilin tukhrija, taqdiruhu anta, ai annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana iya zama hali daga annasu, maf'ulun bihi. Ila siratil azizil haki hamid. To in ka fitar da su, an ka ce daga dufai zuwa ga ainihin haske, ma'ana daga bata zuwa ga shirya, amma kuma da izinin ubangijinsu, alhalin hitar wannan da za ka yi musu, kai mai hitar da su, kana yi ne da izinin ubangijinsu, ko alhalin su mutanen nan da za ka hituwa suna hita daga dufai zuwa ga imani, alhalin da izinin ubangijinsu, ba da izinin ubangijinsu ba su hita. To wato shi sai Allah ya ce ila siratil azizi, zuwa ga hanyar wanda yake mabuwayi gagarau, al-ghalib allazi la yazillu salikuhu, wato wanda yake marinjayi, wanda duk wanda ya bi wannan hanya ba zai karkata ba. Siratul azizil hamid, ila siratul azizi alhamid. Hanya ce tawa ta gagarau. In ka bi hanyar gagarau ko ba za ka samu wani wanda zai karkata ka ba. Hanyar ƙwarai ta gagarau adda wannan hanyar. Hanyar wata kenan?
Allah.
Hanyar Allah. Ila siratul aziz, zuwa ga hanyar wanda aka gagarau, allazi la yazillu salikuhu, wanda duk ya bi wannan hanyar bai kaskansa, saboda hanyar gagarau ta bi. Alhamidi, kuma abin gode ma. Almahmud, alhamidi bi ma'ana almahmud, fa'il bi ma'ana maf'ul. Alhamid almustahiq li jami'il mahamidi, wanda ya cancanci dukkan abubuwan yabo, duk godiya. Alhamdulillah ce duk godiya ta tabbata ga Allah duka. Da godiyar da za ka yi ma wani wanda ba Allah ba saboda ya yi abin ƙwarai, duk dai godiyar ga Allah ta koma. Idan mutum ya yi maka abin ƙwarai ka gode mishi, wa ya sa yi maka abin ƙwarai? To godiyar gawa ta koma? Sai ta koma ga Allah, saboda shi ya sa shi ya yi. Saboda tunda Allah ya sa shi ya yi, ko yana kuka sai ya yi. Allah ya izo shi ya yi, ko yana kuka sai ya yi alkhairin, sai ya yi maka amfanin ko yana kuka. Saboda haka in za ka yi godiyar, an yadda ka gode mishi. Man la yashkuru nas la yashkuru Allah. An yadda ka yi mai shukur, amma kuma duk godiyar gawa ta kai komawa a asalin abin na hakikanin Allah shine shi ke hore zukatan mutane su yi ma abin ƙwarai. In sun yi, an yadda ka gode musu, amma godiyar nan asalinta ga Allah za ta koma, shi da ya ce a yi, ya cilasta a yi. Almustahiqu li jami'il mahamid allazi la yukhayyibu sa'ilahu, wanda baya ainihin taɓar da mai roƙon shi. Allah bai taɓar da mai roƙo ne. An gane ko? Duk wanda ya roƙi Allah, ƙwace ko ba ta tuka ƙwace Allah baya rashi yayi ko? Ha?
Saboda ta ba.
Ƙwace Allah baya rashi. To Allah bai taɓar da mai roƙo ne, ko roƙi Allah, Allah yana bashi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Allah.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ya ce ku kira ni ina karɓa muku, zan karɓa muku in ku kira ni, ku kira ni in karɓa muku. Innal ladzina yastakbiruna, waɗanda ka jin girman kai daga su roki Allah, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutar jahannama suna kaskantattu. Kaga kenan roƙon Allah ibada ne, addu'a ibada ce, da du'a'u ibadatin da du'a'u mas'alatin duk ibada ne. In kana da buƙata ka roƙi Allah, ibada ce kai. Kuma shi Allah yana so ka roƙe shi. Mutum abbai son ka roƙe shi yau, gobe ka roƙe shi, jibi ka roƙe shi, jibi, wata rana sai ya mace huska. To amma shi Allah da yake in an shekara roƙo ne, ko duk mutanen duniya gaba ɗaya suka taru, da aljannu da kowa su taru, kowa ya cika gaba ne, Allah ba ni kaza, duk Allah ya tattara ya baku, to bai rage abin da a wurin Allah face kamar idan aka shigar da allura a cikin gulbi. To shi mutum yana ganin da abin da zai gare shi yana ragewa, amma shi Allah abin da aka gare shi bai ragewa. Saboda haka shi Allah mai roƙon ya kaso shi. Mai roƙo ya kaso, amma mutum bai son mai roƙo ne. La turajjal wadda fi man yara annaka muhtajun ila falsihi. Gakka sa ran so ga wanda ka ganin kai mai buƙatar kuɗin shi ne. Gakka sa ran so, ko da zai ware ma haƙori ya yi dariya, gakka sa ran akwai so, in dai ya tabbatar da kuɗi ne kaga buƙata. Amma shi Allah son ya kai waƙa son abin da a wuri ne, waƙa roƙo ne ya karɓa. Shi yasa kowane dare, ƙarshen dare, sulusun dare na ƙarshe, Allah zai sauko daga saman duniya, zai sauko zuwa daga al'arshi, daga sama, daga al'arshi zuwa saman farko ta duniya. Zai ce ina man yad'uni astajib lahu, man yad'uni fa astajib lahu, wa zai roƙe ni in karɓa mishi, wa man yas'alni fa utiya, wa man yastaghfiruni fa aghfira la, wa zai roƙe ni in bashi abin da ya kaso, wa zai roƙe ni gafara in gafarta mai. Kullun dare sai Allah ya sauka yana cigiya, shi cigiya yake waƙa roƙon shi. Saboda haka shi Allah la yukhayyibu sa'ilahu, bai taɓar da mai roƙon shi. Wa ila siratin, cewa ila siratin badalun min qawlihi ila nur, litukhrijan nasa min az-zulumati ila nuri bi izni rabbihim. To wannan ila nuri ce, wato aka ce ila siratil aziz hamid, ila siratil aziz hamidi badali na daga ila nuri, litukhrijan nasa min az-zulumati ila nuri bi izni rabbihim, sai aka ce kuma ila siratil aziz hamidi, to badali na gare shi. Mala ya ce badali na, mala Abdullahi bin Fodi ya ce badali ne ila sirat, badalun min qawlihi ila nuri, badali na daga cewa Allah ila nuri, shi ma ista'ara an-nura awwalan lil huda, don na farko Allah ya aro annuri ga shari'a. Na farko da Allah ya ce mina zulumati ila nuri, to nuru ɗin nan ista'ara na aro na an kai, asalin shi wato ainihin shari'a, alhuda, shari'a ce an ka aro lafazin nuru an ka ba da shi. Yasa malam ya ce ista'ara nura awwalan, na farko Allah ya aro annuri lil huda ga shari'a, li zuhurihi, saboda bayyana shi. Me ya alaka su? Me ya alaka annuru da alhuda? Me ya alaka su? Dan ba a isti'ara sai akwai alaka. An gane ko? Sai an samu alaka tsakanin su. In ka ce zaidun, in ka ce ja al asadu, wani mutum zarumi ya taho, sai ka ce ja al asadu, to ba ja a rajulun shaja'un kal asadi, kaman wani ne, sai ka ɗauko lafazin wato almushabbahu bihi, sai kai amfani da kace ja al asadu. To mi a alaka tsakanin wannan mutum da ka ambata asadu da shi asadu din? Alaka tsakanin su zaruntaka, zaruntaka a alaka su. To nan kuma Me a alaƙa huda da annur? Abinda a alaƙa da shiriya da annuru duk bayanan nuna, shi yasa aka aro wato annuru a ba ainihin ayi amfani da shi wajen maimakon huda. Maimakon huda sai ayi amfani da lafazin nur, saboda alaƙar da a tsakanin su ta az-zuhur a ila nuri, siratu badalina daga nur. To maimakon mu ce haka nan, mala ya ce yana yiwa a ce a'a, wannan isti'nafun, an gane ko, wata sabuwar magana ce, istinaf ne, istinaf ne, yana iya ɗaukar haka ne. Irin annuri ne annabi zai hitar da mutane daga duhu ya kai su zuwa ga wannan annuri. Wani irin annuri ne? Ce ila siratul azizul hamid, shine hanya ta wanda yake mabuwayi, wanda yake kuma abin gode maka. Annahu qila ila ayyi nurin, faqila ila siratul lahi, hanya gare su saboda su ne mabiyanta. Eh? Hanyar jirgi sai jirgi, mota ba za ta bi ba. An ce hanyar jirgi, misa aka ce hanyar jirgi? Shi ɗaya kabin da wannan hanyar miƙaƙƙiya. Annahu maqasiduhu, shi an manufar shi, wato duk wanda mi an manufa tai Allah yake so ya cimma ko ba.